الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma yadda kusan satuttuka da suka gabata na zo nan ne muku bayani, to zan maimaita shigan wannan bayanin a tattakaice da kuma sababbin wasu bayanai a taƙaice, da kuma maganan da na yi jiya bayan sallan isha'i, da kuma maganan da na yi yau bayan sallan asuba a wajen karatun maza. Allah maɗaukin sarki ya halicce mu kuma ya girmama mu. Cikin girmamawan da ya mana, ya sa muna daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda ya so sai yi mu a cikin al'ummomin sauran annabawan, duk da girma ne, amma bai kai ga a yi ki cikin wannan al'umma ta manzan Allah ba. Wannan daraja ne, mun gode ma Allah. Babu wanda zai gaya mana magana, maganan shi ta zama sama ta manzan Allah ko waye shi. Magana annabi ita ce a burbushin maganan kowane bil'adama. Cikin maganan da annabi ya gaya mana, ce mana ya yi wastausu bin nisa'i khaira, ku yi zamantakewa kuna kyautata wa mata. Wannan kyautatawar ku riƙe ta, annabi ya mana umarni na cewa mu mu kyautata muku. A wani hadisin annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherinku shine mafi alkhairi ga iyalan shi. Sai ce wa ana khairukum li ahli, ina fi ku alkhairi a wajen iyalaina. Akwai hadisai da yawa wanda annabi ya faɗi darajoji da martabobi da kima na ya mace, wanda annabi ya ce komi a yi mata kuma a sawwaka mata. Ya ce awa man yunashshau fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Yanzu mutumin da yake rayuwa cikin kayan kyale-kyale da kyalkyal na duniya zai daidai da wanda zai je yana ha maza ha mata? Mace ba namiji ba ne. Haka? To, akwai lokacin da mata suka riƙa shiga cikin wata hada-hada da hudda na kuɗi, wanda na zo nan wajen na tsawatar, na faɗi magana, na ce ba daidai ba ne a bari. Jama'a, an yi wannan? Aka samu wasu daga cikin ku so koma suna 'yan ƙorafe-ƙorafe, wanda Allah maɗaukin sarki ya zama shaida na ban ji zafin wannan abun ba. Me yasa? Saboda suna da daman su yi ƙorafin. Suka ce malam aikin shi kullum ya ce ba kyau, mun yadda. To amma kuma in ya ce ba kyau ɗin, bai zuwa da alternative. Ya ce mu daina an san irin waɗannan kuɗi saboda ga matsalolinsu, amma kuma bai ba mu ba. A lokacin na ce gaskiya dama ban ce ku zo mu taru mai karatu da ku don ina da abin da ni zan ba ku ba. Ai ban faɗi wannan ba. Na ce ku zo mu haɗu mu da ku mu taya annabi wannan aiki, shine mai karatun addini. Haka muka zo muna karatun tauhidi, mai karatun fikihu, mai karatun hadisi, mai tafsirin alkur'ani. Mun gode ma Allah ba mu taɓa gazawa ba. Alhamis da juma'an nan dai da azahar za mu zo mu yi, mu kwashe kwana 30 a Ramadana muna yi, wanda muke karatukan bayan asuba da su muna yi, wanda muke na bayan magariba muna yi, muna karatu azahar, tsakanin azahar da la'asar da kuma la'asar zuwa magariba. Wannan za mu da waɗannan karatuka guda biyu insha Allah. Wannan ba mu taɓa gazawa ba. Karatu na ce zan koya muku, ni ban ce zan ba ku kuɗi ba. Haka ne? Muna nan a wannan hali. Yana daga cikin aiki da siffan annabi wanda matan shi Khadija ta faɗa, kuma annabi ya curu da wannan tutar, muke son kuma mu kwaikwaye shi. Shine sanda annabi ya je kogon Hira, yana hanyar dawowa bayan da ya ga mala'ika, bai je gidan Abubakar ba, bai je gidan kowa ba. Ina ya je? Wajen Khadija ya je. Ya ce ina jin tsoron kada wannan abin ya sauda ya zautar da ni. Nan take ta ce kalla, ai ga halayyanka kaza kaza kaza. Daga ciki ta ce wa taksibul ma'aduma, Abin da ya yi wahalan samu kana nemo ma mutane shi. Abin da ake da wahalan samun shi, kai za ka kutsa ka nemo shi, mutane same cikin sauƙi da rahusa. Wannan siffan annabi ne. Mun ce za mu bi Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. To ko duk abin da zai zama sauƙi da sassauci ga al'umma mu, sai mun nemo shi. Mun ba mu nemo shi ba, to abin ba gaskiya a ciki, ko akwai yaudara, ko akwai abin da Allah ya hana. In ko ba haka ba, za mu nemo shi. Sannan yana daga cikin kirarin da Abu Talib yake ma annabi, ya ce wa abyadu yustasqal ghamama bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Yana yaban annabi na cewa ga kafari wanda Allah madaukin sarki yake shayar da ruwa in an roƙe shi. Ya ce kai ne gatan marayu da ba su da gata, sannan kai ne gatan matan da suka rasa gata, ko mazajinsu sun mutu, ko mazajensu ba su da hali, da dai sauran waɗannan abubuwa, kana tallafa musu. Wannan siffan annabi ne tun kafin ma aiko shi. Domin gode ma Allah, muna son mu ɗabi'antu da wannan aiki da siffa na manzon Allah, kuma mu zama muna taimakawa mutanen da muke tare da su. Mun ga irin abubuwan da manzon Allah ya yi na sauƙa ma al'umma yanayin rayuwa. Wannan ya sa jama'a muka yi tattaki, ba wanda ya san inda muka je muka nemo wannan abin alherin da muke sa ran dukkanin matan musulmi 'yan Najeriya da suke jihohin ƙasan nan kaf da za su amfana. Nan na zo ne bayani, sai dai sanda nake bayanin wasu suna fahimtar maganganu na ƙila da kunnen hagu, ko ina faɗin maganan wasu suna koma suna magana ba ji me na faɗi ba, ko in yi faɗi magana madadin ba a gane ba ni a tambayan sai a ji a tambaye wasu. Kun ji ne ku faɗa kuskure. Kuskure na farko da zan fara dukan masu wannan kuskuren da maganan nan a yanzu shine, jama'a, ni ban sanar cewa za a ba da tallafi ba, domin ni Bahaushe ne gangaren, na san me ake ce ma tallafi. Tallafi da yaren Hausa shine abin da aka baka kyauta, haka ne? To ban ce za a ba da tallafi ba. Kun ji matakin farko, cewa na yi za a ba da bashi, haka na ce? Kun ga tun anan kuka fara kuskuren fahimta ta. Shi yasa masu yawo suna cewa a zo wajen mai shago zai ba da tallafi, ku daina, ƙarya ne. Ni ne mai shago da kaina nake magana, ban faɗi wannan maganar ba. Cewa ne za a ba da bashi, kuma bashin ban yi shiru kawai ce za a ba da bashi ki amfani da kuɗin nan wajen aurar da aiki, ko ki amfani wajen gyaran ɗaki, ko ki amfani da shi wajen wasu abu ba, sai ce tallafi ne na bashin yin sana'a. So da in an baki bashin an tallafa maki ne. Na akwai wanda zai je neman bashin saboda bai da darajar da za a tallafa mai da bashin ma, ai ba za a bashi ba. In ta nan ne an tallafa, amma bashi ne. Na ce sai masu sana'a. Wannan kuɗin kowace mutum ɗaya, mace ɗaya za a bata 100,000 ne. A lokacin na ce ku yi kanku adalci, akwai wanda jalinta da za ta riƙa jalautawa in aka bata naira 100,000 ya mata yawa, ba ta iya ba. An gane? Amma da yawa sai suka riƙa ɗaukan wannan maganar suna yawo da shi a ko'ina a garin nan. Wasu matan in suka zo, kai da ganin su tun da take a duniya ba ta taɓa ganin garin 100,000 ba. Wannan aka bata 100,000 zai wahala aurenta bai mutu ba. So za ta riƙa ganin kamar ta zo da arzikin Dangote ne, tare na mijinta ya sake ta. An taimake ta? An ce masu sana'a. Kun ga nan ma kun yi kuskuren fahimtar ni me nake faɗi. Sannan na faɗi cewa idan aka ba da wannan kuɗin, sai an yi wata 3 ana sana'a da su, a wata na huɗu ne za a fara biyan 5,000. Kai na ce ma bai ma kai 5,000 ba abin da za a ba da. Ga kenan inda za ki ce a duk kullum za ki ware 200, a wata za ki samu 6,000. In kika ba su 5,000, 1,000 ma za ki ajiyewa na ke ne. Na ce ga wanda suke da sana'an da za su. Da yawa kun saka mutane cikin ruɗani a garin nan da kuke ta yawo da maganganun da kuke yi. Wasu sun ɗauka za a ba da kyautan kuɗi ne. Ba kyauta ba ne, bashi ne na sana'a.
Kuma matan da ke sana'a a cikin gida haka. Ba cewa ka yi za a ba ku kuɗi ku fito ku riƙa kafaɗa da kafaɗa da mazaje a kasuwanni ba. Akwai matan da ta ce ita ana ba ta wannan kuɗin ma kasuwan Kawo za ta riƙa zuwa tana ci. Na ce kar Allah ya bani daman taimakon ki a haka. Allah ka bani daman wacce zan taimaka ta ƙara shigewa ƙuryan ɗakin mijinta. Na ce idan an gama biyan wannan kuɗin, akwai kuɗin da za a ƙara kuma. Hadi na faɗi wannan ko? Ba ce za a sa kuɗin nan a asusun ko a account na ƙungiya ba, kowace aka ce za ta zama tana da account ɗinta. Shi yasa hukuma take neman BVN. Don account bai bayyana account ɗin naki ne, za ki amfani da account ɗin wani. Za a iya sa ga sunanki ga komi naki, wani ya canza sai sa number account ɗin shi, yadda ana sa kuɗin madadin ya zo maki sai ya je mu wani. Amma BVN a duk duniya naki ne ke kaɗai. Kuma BVN yana mai da asusu in kina da miliyan 1 zama ƙwaya ɗaya ne. Yau ana da asusun ajiya sama da miliyan 3 a Najeriya cike da kuɗi, masu su sun kasa zuwa su ce nasu ne saboda BVN ya tona su. Kun gane? Kun ji hikiman shi. Kuma in duk matan Najeriya za su yi apply, gwamnatin wannan dattijan arzikin fari ba kai farin banza ba. Angon a'i maganin 'yan tsurku. Kai, General Buhari ya sa'an mata. Mun gane wannan. Annabi ya ce, masu iya magana suka ce duk sanda ka ga wani fitaccen mutum ya nasara, akwai gudunmawar matan shi a ciki. Allah bai asara ba. To muna roƙon Allah yanda ya mai albarka, iyalan shi duka Allah ya masu wannan albarkan. Yana son ya tallafa mutane noma, sana'o'i, kaza kaza kaza. 'Yan makaranta ga 'yan fawa ɗin da za a riƙa ba 30,000 30,000, ga wanda za a riƙa ba su 5,000 5,000 sa. Duk a cikin kwakwan da za a ban Allah ya. To duk waɗannan abubuwan da muka zo muka kawo, na ce gwamnati ba ta ba da kuɗi sai an yi ƙungiya. Haka na faɗa? To sai na faɗi wata magana ɗaya a nan inda aka gaza fahimta ta. Na ce ku je ku samu aƙalla mutum 20 da za ku yi group, ƙungiyanku kenan. A fitar da guda ɗaya ta zama ita ce shugaba, sannan ku zo ku gaya man. Haka na ce. Mun gano wannan? Duk wacce za ta yi man adalci a nan, sanda na sanar abin da na faɗa kenan. Na ce za a yi maku ƙungiya, sun ce kuna da rijistan ƙungiya, ɗaya daga ciki kaɗai ta ce take da rijistan ƙungiya. Mun gane? Ga ta can, Hajiya Halima yar Fulani, ita kaɗai ke da rijista. Na ce to ke da ke nike yi. Wannan maganin da na faɗa, madadin su fahimci me nike nufi ku zo ku gaya man, sai kawai na ji labarin an bazama, an ji ta buɗe ƙungiyoyi wanda ni ban ce ba, wanda na san rijistan da za a yi ma ƙungiyoyin na ai ba kyauta ake yi ba. Cewa ne ku zo ku yi me, ku gaya min, kuma ku sa shugaban ita kaɗai ta zo ba gayyanku ba. Jama'a, babu dalilin da zai sa ni in bar matan aure suna zuwa suna fareti a ofis ɗina ko a gidana. Ni ba zan bar matana ta yi ba, kuma don me zan bar matan wani ta yi? Ba zai yiwu ba. 'Yan siyasa ke wannan, ko 'yan siyasa ne? Na ce ban yadda da wannan ba. Madadin aji maganin da na faɗi sai ba a ji ba. Don abin da na ɗauka a lokacin, idan aka zo a gaya min gashi an yi group kaza, mutum kaza, to zan sa a je a yi maku registration ba taranku, ba ku san da za a yi ba, ba ruwanku. Ni ne malaminku ai. Kuna da uban da ya wuce ni ne? Ina ruwanku? Na ce ku zo ku gaya min. Har na ba da rana, na ce ranar Asabar kowa su zo. Haka na faɗo abin nan ko ban faɗi ba? Ba wacce ta zo wajena. In aka zo wajena sai a ce malam ba mu fom. Fom kika ce in baki?
Ni kuma na karanta usulul fiqhi, na san yadda ake magana. Baki zo kin gaya min kaza, malam mun yi ƙungiya ba mu fom, sai in irga fom in gaya maki yadda ake cikewa in baki. Ni ban saba magana da na faɗi ba har yanzu. Da aka tashi ɓannata abin da muka ambata aka lalata, in ban da Allah ya kiyaye. Su masu ƙungiyoyi da suka yi rijista tintini sai suka sa son zuciya. Sauran magana da na faɗi da safe ba zan faɗi yanzu ba, amma yana nan remain intact, na nan kansu ban janye ba. Na ce ku je ku yi joining da su. Idan aka je joining sai su ce sai an ba su kuɗin rijista da suka yi. Wannan ba daidai ba ne. Ku da mutane suka zo suka shiga cikin ƙungiyanku, ƙarfi suka ƙara muku. Ku da kuke da ƙungiyan yanzu, waɗannan membobi ne bin ku suke yi, ba abin da za ku ansa a hannunsu. Idan aka ansa kuɗi, ƙungiya ta ci gaba, misali kuna kiran taro ko wani abin da ya kama da haka, wannan kuɗin da za a sa na tara kuɗin taro lokacin za ku samu kuɗi da yawa. Sannan ƙarfinku da darajanku a idon gwamnati zai ƙara daraja. Wannan kuɗin da kuka riga karɓa shi ya yawo ko ina a ƙasan nan cewa an zo ana sai da fom ɗin da aka ba da kyauta, kuma sai ana sa sunana. Kun gano wannan? To na farko a wannan gaban, duk wanda suka san sun yi wannan, sun ansa kuɗin mutane wanda sun yi rijistan sa tintini, wai kuɗin shiga ƙungiya da aka karɓa, to ba ku ci halal ba. Ku je ku maida ma mutane kuɗinsu, kuma suna nan a cikin ƙungiyanku, ba za su fita ba. Umarnin da na bayar kenan, kowa a maida mata kuɗinta. Waɗanda suke da rijistan ƙungiya na yaushe? Na tintini. Kun ji ɗaya? Na biyu, waɗanda suke karambani suka je suka kafa ƙungiya bayan da ne magana, to su kuma sun haɗa kuɗi, sun kashe kuɗi, sun yi rijista. To su kuma waɗannan su lissafa kuɗin da suka cire suka yi registration kaɗai, sauran kuɗin su lissafa su maida mutane kuɗinsu duka. Bari ku ji, yanzu Fatima ne ko? Ga ta nan, su da suka taya za su yi, sai suka haɗa kuɗi su huɗu, ba wanda ya sani, suka je suka yi rijistan ƙungiyarsu. Duk wacce za ta shiga sai dai ta shiga a haka. Yasa ban ce kowa je ta shiga ba. Gasar Rahama bar shi, sanda suka je suka yi rijistan ƙungiyarsu duka sun ansa kuɗi, amma sun lissafa kuɗin da suka kashe, sauran kuɗi suna lissafawa za su maida mutane kuɗinsu. Don su sun gaya man za su yi rijista, ce je su yi, ni na ce su je su yi. Amma a lokacin ba su gaya man za su karɓi kuɗi ba. Da sun gaya man ni zan ba su kuɗi, zan ce kar su yi. Amma abin da suka yi su Rahama daidai suka yi. Kun gano wannan? Amma na ce su lissafa kuɗaɗen mutane da ya saura bayan kuɗin registration da aka ansa, a maida musu kuɗinsu. Wannan taimako ne aka ce za a yi ma mata su sana'a a matsayin bashi. Don me za a fara amfana da kuɗinsu ba a ba su komi ba? Wannan haramun ne. Kuma in wannan haramun ɗin za a yi, ni ba zan shiga ba. Kuma ana yawo da sunana, ni ban ci ansa kuɗin kowa ba. Bari ku ji abin mamaki. Jiya dab da kiran magariba na shiga gida zan yi wanka in fito a zo karatu nan. Sai na ji wasu mata guda biyu sun shigo sun yi sallama, suna tambayan iyali na, shin wannan ne gidan mai shago? Ta ce eh. Ina jin su. Na shiga bayan da ke cikin ɗaki na. Sai ka ce wallahi 1000 ɗaya ne da aka ce mai shago ya ce a kawo mashi. Ai kawai sai jin da ka san an fasa hitan da ke bayi na, tafasashen ruwan zafin nan na zubo min. Sai ne na ce kai ku tsaya, ina daga cikin bayin ma ban ma fito ba, sau na ga fitowa ma zai haifar da matsala. Kai ku tsaya, ƙarya ne, ni ne mai shago, ƙarya ne, ni ban ci. Ai mu 20 ne, sauran sun yo gaba ne, mu mun kawo namu ne. Na ce ƙarya ne, ni ban ce ba. Ku gaya masu je su ansa kuɗin su, ƙarya suke man, ƙarya suke man, ni ban ci ansa kuɗin kowa ba. Jama'a ku saurara ku ji, yana da kyau ku zama mutane masu gaskiya, masu mutunci. Ku zama mutane masu son amfana da ku. Jama'a mu so muke mutane su amfana.
In haka nike ji, sai in ce a zo a tara, ni zan yi ƙungiyar, sai a riƙa tara mun dubu dubun. In tara mutum 60 a ƙungiya ɗaya, in kashe 30,000, in danna 30,000, na ci halal? Ba haram ba ne? Don me za mu fara wannan aikin da saba ma Allah? Dukiyar musulmi halal ne a ci? Na rantse da Allah, wata ba ta 1,000 take bayarwa, sai ta ci bashi, sai ta sai da wani abu nata. Haka ne? Don me? Bari ku ji, na hana wannan abin. Kowa a lissafa kuɗinsu a maida musu. Masu tsofaffin ƙungiyoyi da suka yi da, ku maida mutane kuɗinsu. Ba ku sa abin da kuke ba, da kuke ƙungiya zai dawo wajena, zai dawo, kuma kowa sai na ganta. Kuma ƙungiya akwai date ɗin da aka yi registration ɗin ai. Duk wacce ta zo sai na taimake ta, na tambaye ta nawa kika bayar. In ma ta je can wajen a san kuɗi, sai an tambaye ta nawa ta bayar. Wallahi asirin ku sai ta tonu. Idan ɗaya daga ciki gyal ta ce ta ba da kuɗi, wallahi duka ba za a bayar ba. Kun ja ma kanku matsala. Kun san jiya sai da aka soke wannan abun? Maganan da ne da asuba ne aka ce na hana abin, aka dawo da shi. An waye gari a nan Tudun Jukun akwai wanda suke ansan kuɗin mutane dubu uku uku. Ku gaya masu sun ansa haram, su maida mutane kuɗinsu, ba ya muna a ciki. Ku gaya masu su maida mutane kuɗinsu. Akwai wanda suke ansan kuɗin fom 200, kuɗin hoto 300. Ku gaya masu su maida ma mutane kuɗinsu, sun ansa haram, su maida mutane kuɗinsu. Akwai waɗanda suke ansan naira 500 500, kuɗin da za a sa a cikin akawun ɗin ƙungiya, wannan ma haramun ne, a maida mutane kuɗinsu. Jama'a, duk wannan abin an gaya min. Bari ku ji, yana daga cikin abin da ya sa wannan abin ko ga yayi tambare aka ji shi ko ina. Saboda jama'a, ko ina an san ni ne, ana cewa ni yanzu labarin zai dawo min. Na hana wannan abin gaba ɗaya, kar wanda ya ƙara an san kuɗin kowa. Ƙungiyoyi kuma da aka yi sun isa, kun gane? Kuma yana daga abin da ya ƙara saka matsalan nan cikin matsaloli, na hana duk wani namiji shiga cikin wannan harkar, saboda ba harkan maza ba ne, harkan waye? Na biyu, ku lura har ɗalibai na ban sa sa cikin wannan abin ba. Cewa ne duk wanda zai yi aka fitar da shugaban ta saman, kun dai san yadda ban da lokaci, amma saboda muhimmancin abin nan na ce a same ni, amma mutane suka giji. Nan na zo na ce maku hatta sana'o'in da za ku yi, za mu yi providing sana'o'i nagartattu da za su biyo ku har gida ku sana'anta, a biyo ku har gida a yi me? A siya. Wuce makaɗi da rawa. Duk cikin ƙungiyoyin da aka ce an yi kaf, ƙungiyoyi ƙwaya biyu ne aka kawo man sabbin kaɗai, shine wanda Sarahama suka kawo. Ni har yau ma ban ga waɗancan ɗin ba. Ƙarshen ta har a rufe ma su suna can suna haɗa ƙungiya, suna haɗa kuɗaɗe. Har a rufe ma suna can suna haɗa ƙungiya. Akwai 'yan siyasa da suka shiga cikin wannan matsalan. Kun san matsalan da suka fuskanta? Suna da abokan hamayya 'yan siyasa da suka gansu a ciki, suka je suka kuzuzuta abin, suka ɓata sunanmu, suka ɓata sunansu. Shi yasa ku gaya masu kuɗaɗen da suka ansa hannun mutane, a kira mutane a lissafa, a ware na rajista da kuka yi, a maida mutane kuɗinsu, kuma kar wacce ta ƙara zuwa yin rajista. Cewa ne in sun haɗu su gaya min. Akwai abin da ba za ku iya cikawa a cikin wannan fom ɗin ba, ni zan samu maku wacce za ta cika muku. Wannan abin ba ku san shi ba. Mutanen jihohi da yawan gaske su sun nemi bayani a wajen mu, mun masu, amma ku kun kasa ganewa. Wannan ya sa darar mikiyan da ne da asuba ya zama man dole in yi. In ba haka ba sai a waye gari kun je kun kashe kuɗin a banza, an waye gari yanzu ba a yi ba, sannan ku zo kuna zagin wa, kuna zagin mu, bayan ku ka ɓata abinku da kanku. Saboda yanzu an maida ma gwamnati da cewa kuɗin nan kun koma kuna sai da fom ɗin da aka ba da kyauta da sunan wa? Da sunana. Ku ɓata man suna, ku ɓata ma kanku suna, abin da za a nema na alfarman kuma a rasa shi. Jama'a, tsakaninku da Allah, wanda suke wannan abin sun mana adalci?
Yasa ne maganganu masu gauni, maganganu masu zafi ɗazu da asuba. Wallahi jama'a, irinsu na so in yi yanzu, amma dalili daga cikin dalilai yasa na sassauta. Ba za mu fasa neman maku wannan bashin da za a baku na sana'a yadda za ku yi ba, amma ina gaya muku ba zan taimaka a ba da sana'a ga matan auren da za ta fita waje sana'a ba. Allah, hannuna ba zai shiga cikin wannan ba. Ba zan ba da in wuce maki gaba ke zama an baki kuɗi ki koma ki rena mijinki ba, sai da ma hannun mijinki za a ba da. In baki da miji, hannun mahaifinki. In Allah ya mai rasuwa, wani babban namiji a gidanku shi zai zama garantan ki da za a baki. Sannan sana'o'in jama'a, ba wani sana'a da za mu sa ku yi wanda zai taɓa lokacin sallah, lokacin katin 'ya'yanku, lokacin zuwanku islamiyya, lokacin kula da gida da miji, lokacin kula da sauran abubuwan da ya kamata ku yi, ba zai taɓa taɓawa ba. In kin ga ya taɓa wannan, to dama sakarya ce aka ba kawai. Idan ko sakarya duk yanda ka yi da ita, to sai ta aikin sakarcin nan. Jama'a, kun fahimci wannan? Wannan shine abin da na faɗa cewa ne in kuka yi group mutum 20, ku zaɓi shugaba, ita ta zo ta saman. Haka fa kawai na ce, sai aka ƙi zuwa a same ni, sai a ce malam mun zo an san fom ne, mun yi group, sai in ce ga fom. Mun gane? Sai nake jin labari wai mata ma suna ta yin tarurruka a gidaje. Na ce a zo a kawo min gidajen da suke tara a unguwan nan. Zan zo katin nan ne wani kira na waya ke cewa malam fa taruwa ke ta yi a gidaje daban-daban a unguwan nan. Na ce a zo a kawo min gidajen, zan kira masu gidan in ji wa ya sa su. Ya za in bar matana da je taron cin bashi? Ai cikin mutunci za a baki bashin. Shi gwamnatin nan na Buhari ba gwamnati ne na cin mutuncin mutane ba, gwamnati ne na girmama mutane, gwamnati ne na yi ma al'umma abin da za su ji daɗi. Shi yasa ya ce samari da suke karatu ba aiki 30,000 30,000, dattawa waɗanda su kuma sun manyanta ɗan abin cefa ne 5,000 5,000 duk wata, ko kuma mata da kuke da sauran ƙarfi a jiki masu sana'a 100,000 100,000, mazajenku kuma da za su iya noma suna da sana'o'i manya miliyan ɗaya ɗaya. Dan Allah, kuna da wanda kuke ƙauna yanzu a duniya in ba Buhari ba? To me kuke nema? Me kuke nema? Duk abin da ake faɗi mu Malam Albani ya gaya mana, mu ne ɗaliban Albani, ya ce mu yi haƙuri, yanzu lokacin gyara ne. Haka ne? To muna haƙuri, gyaran baban yake cikin gyaran ne. Ɗan abu ne ma ɗan ya haska kaɗan fa, wai kalli diyan da jama'a suka zama. Ɗan hasken da ya ba da ɗan kaɗan ne. Don Allah ku natsu, kuma a bar mata su natsu. Yanzu da zo ta mata ta zo nan, ta je ofis ta same ni, na ce dattijuwa me kika zo nema? Menene ma muka zo ne? Na da san shi ba. Ta ce kuɗin nan da aka ce kana badawa. Na ce nawa ne kuɗin? Ta ce naira ɗari ɗari. San shi ba. Na ce to shi kenan ina bayarwa. Na shiga ofis na ɗauko naira 1,000 na bata, ta ce wannan kuɗi ce, in ce gashi, ce ta gode ta tafi. Ban zauna lafiya ba. Ina abin da aka gaya mata kenan. Yanzu wannan misali sai ka ba sai ka sa sunanta a ciki, tana zuwa suka kalli idanta sai su ce an tashi. Sun san me suke yi. Gwamnati ne fa, Bank of Industry ne fa, sun san me suke yi fa. Ba kawai za ki zo ne kawai ki a dole ga mata aure a baki ba, sun san me suke yi. Da na ce in aka yi a zo sai na nuna muku, sai an bincike sana'o'in, sai an tsara shugaban kasuwancin da shugaban ƙungiyan, su za su tace wannan yadda ana zuwa kawai baku za su. Amma ba wanda ba taiman kawai ana ta tara mata ne a famfon gwaiba, an ce wajen su 60 ma aka yi masu, wani ma 160, 100, kuma da ansa dubu dubu, kuɗin rijista ne dubu dubu, duk a maida masu da kuɗinsu. A lissafa nawa aka kashe daidai wa daida. Wanda ya ci sile ya ci wuta, ya ci wutan, ya ci haƙƙin waɗannan bayan Allah da sai Allah ya tambaye shi. Na ce a maida ma kowa kuɗin shi. Duk wanda take da sana'a in Allah da sai an bata haka. Amma na ce ku yi me? Ku natsu. Dan Allah magana da na ƙarshe ban ci a natsu ba. Malam za a rufe? Ni ce ni na ce muku za a rufe?
Jama'a, kun ji maganan daga bakina? Duk wacce take da magana, ban ci abin ofis ba. A group ɗin kuna da magana, mace ɗaya gyal ta zo ta yi man magana. Amma ban ci a riƙa zuwa ana taro gidan wasu ko wajen ban ci ba. Saboda ku masu mutunci ne, iyayenku masu mutunci ne, mazanku masu mutunci ne, haka 'ya'yan da kuka haifa. Za ku je ku tozarta 'ya'yanku kan kuɗi? Zan so a tozarta uwana? Ba zan so a tozarta ku ba. Zan so a tozarta iyalaina? Ban so a tozarta ku ba. Jama'a, kun ji wannan bayanin daga wurina? Kar wanda ya ƙara gaya maki wata magana saɓanin ni. Kuma ban da wakili ko ɗaya da na wakilta na tura, babu. Duk wanda ko duk wacce ta riƙa bi tana cewa ita wakiliyana ne ko shi wakili na, ƙarya yi man. Ni ban da wakilin da na aika wata ta tara kuɗi ko a ba da kuɗin rijista. Ni ban yi ba ko ba zan yi ba. Abin da na faɗa kun ji da bakina. Waɗanda suka yi ƙoƙarin haɗa ƙungiyoyi aka yi rijista, to wannan rijistan a lissafa iya kuɗin rijista da ɗan wahala kaɗan da aka yi, a fitar sauran kuɗin a irga kamar yadda sun Rahama suka ce za su yi. Su suna ma irga kuɗin ne suka ji wannan daren da na yi. Ana shirin yi ne kawai suka ji na sauka. To ai dole sai da irin wannan sauka ɗin. To sai a irga, sai a ba mutane kuɗinsu, a ce dama an shirya ne kaza kaza. Waɗannan za ku ga alherin da zai zo muku. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.